تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
Akan yaya ya kamata mu sarrafa ƙauna, wa ya kamata mu so, wa ya kamata mu ƙi, don me za mu so wanda za mu so, don me za mu ƙi wanda za mu ƙi, meye dalilin ƙiyayya, meye dalilin soyayya. Soyayya ma ibada ce, ƙiyayya ma ibada ce. Bai kamata ka so wanda sansa ba zai amfane ka duniya da lahira ba. Bai kamata ka ƙi wanda ƙinsa ba zai amfane ka duniya da lahira ba. Kuma akwai inda ya kamata ka yi so ya zama ibada, akwai inda za ka yi so kuma ya zama saɓo, akwai inda za ka yi ƙi ƙin ya zama ibada, akwai inda za ka yi ƙi ƙin ya zama saɓo. So da haka ba haka kawai ake zubar da soyayya akan hanya ba, ba haka kawai ake zubar da ƙiyayya akan hanya ba. Shi yasa tunda kalmar mawadda ta zo so uku a cikin wannan sura, wasu malamai suke kiranta suratul mawadda, sura mai magana akan wanda ya kamata a ƙaunata. Sannan na huɗu ana kiranta suratul imtihan, wato sura mai magana akan jarabawa, saboda akwai mata waɗanda suka yi hijira bayan sulhu Hudaybiya. Shine Allah ta'ala ya bayanin yadda za a gwada imaninsu, idan an tabbatar muminai ne sai a karɓe su hannu biyu. Wannan sura kamar yadda zuwa cikin at-tafsirul mawdu'i lissuwaril Qur'an, wannan sura tana da ayoyi 13, kuma ita ce sura ta 60, adadin kalmominta 340, adadin hurufanta 1510. Munasabar wannan sura dangane ga suran da ta gabata, kana mimma tahaddasat bihi a suratu sabiqa, abin da surar da ta gabata ta yi bayani a kai, hazal hadis lazi yakshifu an wujuhil munafiqina, wato bayani akan abin nan da ya bayyana fuskan munafikai wanda suka goya wa Banu Nadir baya. To tunda an magana akan alaƙan munafikai da Yahudawa da irin yadda wannan alaƙa tasu ta zamo asara gare su, sai wannan sura ta yi bayani akan wanda ya kamata a so da wanda ya kamata a ƙi. Kamar yadda zuwa cikin at-tafsirul Qur'ani lil Qur'an, juz'i na 14, shafi na 890. Wannan sura kamar yadda zuwa cikin at-tafsirul munir fil aqidati wa shari'ati wal manhaj, tana da maudu'i da take bayani akai guda shida. Abinda wannan sura take karantar da mu ko abin da ta kunsa guda shida ne. Na farko, at-tahziru min muwalati a'da'illah. Wannan sura ta ja kunnenmu, ta mana gargaɗi, ta mana kashedi akan kada mu juna soyayyenmu ga maƙiya Allah. Duk wanda ya bayyana yana ƙin Allah, to yayi asarar ƙaunarmu, ba ma son sa. Na biyu, Ibrahim wa man ma'ahu khairu qudwatin fil muwalati. Wannan sura ta nuna mana Annabi Ibrahim, wanda Allah ya kama sunansa sau 69 a cikin Alƙur'ani, yana cikin abin da ya kamata muminai su koyi da shi wajen yin soyayya da kuma ƙiyayya. Na uku, muwalatu almubahatu wal muwalatu muharrama. Wannan sura ta nuna mana goyon baya da zamantakewar da ya halatta mu yi da waɗanda addininmu ya bambanta da su, da kuma irin zamantakewa wacce bata halatta ba mu yi da waɗanda addininmu ya bambanta da su. Ko da addininmu ya bambanta da na mutum, ba yana nufin mu cuce shi, ko mu zalunce shi, ko mu dake shi, ko mu wulaƙanta shi, ko mu tozarta shi, ko mu ƙasƙanta shi, ko mu shiga haƙƙinsa ba. Ya kamata mu kare masa haƙƙinsa, amma da sharaɗi ya girmama mu, ya mutunta addininmu. In ya ƙi kuwa, to baya son zama da mu kenan. Sannan na biyar, wannan sura tana magana kan mubaya'atin nisa lirrasul. Mata sun zo sun yi wa manzon Allah mubaya'a, aka sa musu sharaɗi wanda Imam yake cewa a Ibn Jauzi ya ƙirga mata sun kai 400 da 'yan kai waɗanda suka zo suka yi wa manzon Allah Sallallahu alaihi wasallama mubaya'a a lokacin wato fathu Makka. Kuma ba mubaya'a ce ta ba ni hannu in baka hannu ba, da baki ake mubaya'a, saboda annabi baya gaisawa da mace in ba matarsa bace. Da haka kamar yadda yake gaisawa da maza a karɓi jinjinarsu da mubaya'arsu da caffarsu, su mata sai dai su faɗa da baki a ce an yadda, ko a gaya musu in sun yadda sai a ƙulla mubaya'a a haka. Don wata matar ta nemi ta ce mu gaisa mana ya Rasulallah, yace inni la usafihun nisa, ni ba na gaisawa da mata, kamar da zuwa wannan hadisi wanda isnadin sa da'ifi ne. To na shida, at-tahziru min muwalati a'da'illah. Wannan sura a ƙarshe ta ja kunnen mu, ta mana kashedi, ta mana gargaɗi, kada mu nuna goyon baya da soyayya da haɗin kai ga waɗanda suka saba wa Allah subhanahu wata'ala. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون. لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير.
Waɗannan ayoyi guda uku su ne maudu'i na farko da wannan sura cikin maudu'ai guda shida da za ta bayani a kansu ta ɗauko. Waɗannan ayoyi guda uku an faɗi dalilin saukarsu, kamar da ya zo a cikin wato a asbabun nuzul, cewa akwai wata mata ana kiranta Saratu, ita kuyanga ce ta wani mutum da ake kiransa Amru bin Saifi bin Hisham. Sai ta yi ƙaura daga Maka ta dawo Madina. To ita mawaƙiya ce, sai ta zo ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta nuna tana buƙatan a nema mata taimako da gudunmawa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to ina maganan matasan Maka wanda kike musu waƙa suke biyan ki? Ta ce ai tun bayan yaƙin Badar ba wanda ya ƙara nema na in masa waƙa. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira Banu Abdul Muttalibi da Banu Hashim cewa su taimaka mata. Sai aka haɗa mata taimako za ta koma Maka. To sai ta biya ta gidan Hatib bin Abi Balta'ata, sai ya ce yana da saƙo da zai bata, ya ɗauko dirhami 10 ko dinare 10 ya bata a matsayin wato biyan wannan saƙo da za ta kai. Ya ce wasiƙa ce nake so ki ɗaukan min ita a ɓoye, ki je ki kai wa mutanen a Maka. To sai ya rubuta mata wannan wasiƙa daga Hatib bin Abi Balta'ata zuwa ga wasu daga cikin manyan Ƙuraishawa cewa Muhammad yana shirye-shirye zai kawo muku farmaki, don haka ku zauna cikin shirinku. Sai ya ce wassalam. Aka ba ta wasiƙa ya ce ta ɓoye.
Bayan ta tafi da tsawon kamar kilomita 8 zuwa 10, sai Jibril ya zo ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama cewa ɗaya daga cikin sahabbanka ya rubuta wasiƙa ya ba wata mata, don haka ka bisa a bi ta maza kafin wasiƙan nan ta kai a je a dawo da ita. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya tura wasu daga cikin manyan sahabbansa, ya ce su yi gaggawa, su yi sauri, su je wani guri da ake kira Raudatu Khakin, Raudatu Khakhin. Wani guri ne tsakaninsa da Madina kilo mil 12, tsakaninsa da Madina mil 12. Ya ce ku je wannan guri, za ku ga wata za'ina. In an ce za'ina, mace a kan raƙumi, raƙumin kuma yana da hudaj, wato wannan abin nan rumfar da ake ɗorawa a kai, me ake kiranta?
Darbuka.
Darbuka. Wannan rumfar da ake ɗora a kan raƙumi wanda mata suke shiga ciki. Ice to za ku tarar da mace da wasiƙa tare da ita, ku dawo min da wannan wasiƙar. To shine ya naɗa Sayyidina Ali yana cikin wannan tawaga ta waɗanda aka tura. Ammar, Zubair bin Awwam, Talhatu bin Ubaidillah, Miqdad da Abi Marsadil yana ciki, waɗannan su shida. Manzo Allah ya ce maza ku je ku dawo da wannan wasiƙa. Da aka suka hau dawakai, gudu suke kawai ba tsayawa, har suka kai inda wannan mata take. Suka ce mata, baiwar Allah, akwai saƙo da wani ya baki ya ce ki kai maka, to ba mu wannan saƙon. Ni a'a, ni ba wani saƙo tare da ni. Ta fara wani, aka dudduba kayanta babu, aka karkaɗe jikinta babu, har za su koma sai Sayyidina Ali ce kai, annabi ya ce akwai saƙo tare da ke kuma a ce babu? Ya ce ba zai yi ba, ko ki fito da wannan saƙo ko in sauke kanki a ƙasa. Ya zare takobi, ta tabbatar in wasiƙa ba ta fito ba kanta zai sauka. Ta ce a dakata. Ashe kitson da ta yi, a cikin kitso ɗin aka sa wasiƙar aka kitse da ita. Duk wani kitse na mata, aka kitse ta a ciki. Saboda aka ta kwance wannan kitsanta, ta zaro wasiƙar ta basu. Shine suka dawo da wasiƙar, shi kuma gashi a zaune a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan babban kuskure ne. Ana samun mutum mumini amma sai tafka babban kuskure. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam aka karanta wasiƙa, ya kalle shi ya ce ya haka? Ce ya Rasulullah, ina da uzuri. Waɗannan mutane na Maka ku danginku ne da ‘'yan uwanku, ni kuwa baƙo ne a garin Maka, akwai ‘'ya'yana da iyalina a can. Shine na gabari ne wannan dabarar, watakila in suka ga kamar akwai na taimake su, ba za su taɓa min ‘'ya'yana da matana ba. Ni dalilin da ya sa kenan ne, amma wallahi ba ridda ne na ba addinin musulunci ba. Manzo Allah ya ce to ya muku gaskiya. Sayyidina Umar ya zara takobi ya ce ƙyale ni in fulla kan wannan munafikin. Manzo Allah ya ce a tsaya, wa ai ya je yaƙin Badar, da shi aka yi gumurzun Badar. La'alla Allah ittala ala ahli badarin faqala i'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum. Ce mai yiwa Allah ya tsinkayi waɗanda suka yi yaƙin Badar, ya ce musu ku je ku yi abin da kuka ga dama, ni kam na riga ne muku afuwa, na yafe muku. To ya ci albarkacin Badar. Shi yasa idan mutum ya kuskure ba a saurin yi masa hukunci, sai an duba baya. Mutum ne mai ƙoƙari, mai son addini, mai gaskiya, mai amana, mai ƙoƙari, kuna tafiya da shi a cikin tafiya ta addini, sai aka samu ya yi kuskure ɗaya ko biyu. Wannan bai kamata a ruguje dukkan aikin da ya mai kyau saboda wannan kuskuren ba. Sai a bashi uzuri, a ce watakila shaiɗan ne ya karkatar da shi wannan laifin guda ɗaya. In za a ce duk wanda ya kure a kore shi, duk wanda ya kure a kore shi, to wata ran sai dai filin. Dan ba wanda ba zai samu irin wannan tuntuɓan ko irin wannan karkacewar ko wannan kuskuren a rayuwarsa ba. Shi yasa manzo Allah ya karɓi uzurinsa saboda wannan. Amma duk da haka sai da Allah ya saukar da aya ya kashedi cewa kada a sake yin irin haka. Wannan shine abin da ya zo a cikin asbabun nuzul. Kuma irin wannan ya zo hadisi Imam Bukhari ya rawaito da Imam Bagawi a cikin tafsirinsa daga Malam Qutayba bin Sa'id. Haka Imam Bukhari ya rawaito a guri biyu, Imam Muslim ya rawaito, Malam Abu Dauda da Tirmizi da Humaidi da Ahmad da Abu Ya'ala da Ibn Hibbana da Baihaqi a cikin Dalailin Nubuwa, da Imam Bagawi a cikin Sharhi Sunna, da Wahidi a cikin Asbabun Nuzul da cikin Wasit, Ta hanyar Sufyan su ruwaito a lafazin Bukhari, Sayyidina Ali yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura ni da ni da Zubair bin Al-Awwam da Miqdad, ya ce ku tafi har sai kun je Rawdatu Khakin, akwai wata mata tana ɗauke da littafi, ku karɓo littafin. Yace muka tafi muna ta sukuwa akan doki har sai da muka je wannan guri, sai ga wannan mata, muka ce fito da littafi. Ta ce babu littafi tare da ni. Ice lalle ki fito da littafi ko kuma mai miki tsirara. Sai ta fito da shi daga cikin wato gashin kanta an kulle shi. Muka zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi, sai gashi Hatib bin Abi Balta'ata ne ya rubuta wasiƙa zuwa ga wasu mutane daga cikin mushrikai, yana ba su labari da shashin al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce ya Hatib, meye wannan? Ce ya Rasulallah, kakkai gaggawan zartar da hukunci. Haƙiƙa ni mutum ne abin ɗan farawa a cikin Ƙuraishawa, domin ni baƙo ne na sauka a cikinsu, ba ɗaya daga cikinsu ba ne, kamar yadda kai da muhajiruna kuke, kuna da kusanci da su, za su tsare muku ‘yan uwanku da iyalanku. Shine na so ɗan aikata wani abu wanda zai sa wato in samu wani matsayi wanda za su tsare min dangina, amma ba na aikata haka dai dan na yi ridda ga barin musulunci ba, ba kuma yadda ne da in zama kafiri bayan musulunci ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haƙiƙa ya muku gaskiya. Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullah, ƙyale ni in filla kan munafiki. Ya ce a'a, ai ya je yaƙin Badar, wa ma yudrika la'alla Allah hattala ala man shahida badaran fa qala i'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum. Shine Allah ya saukar da wannan wato aya din, ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka gamsu kuka yarda dukkan labarin da Allah ya bayar gaskiya ne, dukkan hukuncin da Allah ya zarta adalci ne. Mun ce wannan a taƙaice shine wato ake kira imani, ka yadda da dukkan labaran Allah a matsayin gaskiya. Mai kishiyan gaskiya? Ƙarya. Kaga duk wanda ya ƙaryata labarin Allah kenan ba shi da imani. Ka yadda dukkan hukuncin Allah adalci ne. Mai kishiyan adalci? Zalunci. Wanda yake jin a wata doka daga cikin dokokin da Allah ya saukar yana jin akwai zalunci a ciki, to wannan shi ba mumini ba ne. Saboda haka kishiyan ake korewa, wanda yake ƙaryata labaran Allah ko yake tuhumar hukuncin Allah ba adalci a ciki, baya cikin muminai. Da haka duk wani labari da Allah ya bayar in ka yadda gaskiya ne, duk wani hukunci da Allah ya zartar in ka yadda adalci ne, to ka zama mumini. Wannan shine imani. Tasdiqul akhbar, cewa ka gaskata labarai cewa wato gaskiya ne, da kuma yarda cewa hukunci adalci ne. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala, as-sidqu fil akhbar wal adalu fil ahkam. Shine Allah ta'ala ce ya ku waɗanda kuka yi imani, asalan wa far'an, usulul iman an tumina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi. La tattakhizu aduwi, kada ku riki maƙiyana, wa aduwakum maƙiyanku. Sai Allah ya fara gabatar da ƙiyayyarsa, domin mutum yana ƙin Allah ko yana son ka bai kamata ka so shi ba, domin Allah bai cancanci a ƙi shi ba. Manzannin Allah ba su cancanci a ƙi su ba don alheri suka zo da shi. Littafin Allah bai cancanci a ƙi shi ba domin labaransa gaskiya ne, hukuncinsa adalci ne. Da haka duk abin da ya shafi Allah, mala'ikunsa, littattafansa, manzanninsa, ranar, duk waɗannan bai kamata a ƙi su ba. To wanda yake ƙin Allah ya kamata mu ƙi shi, kowaye, komai alaƙar mu da shi mu ƙi shi. Ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhizu aba'akum wa ikhwanakum awliya'a in istahabbu al-kufra 'ala al-iman wa man yatawallahum minkum fa ulaika humuz zalimun. Allah ya ce kan mu riƙi wannan. La tattakhizu aduwi, kada ku riƙi maƙiyana, wa aduwakum maƙiyanku, auliya su zama masoya, tulquna ilaihim bil mawaddati, kuna jefa musu soyayya, ma'ana kuna sadar da ƙauna zuwa gare su ta hanyar ba su labarin manzon Allah ko ba su labarin musulunci. Wannan aya ba ta tsaya kan Hatib bin Abi Balta'ata ba. Duk wanda zai haɗa kai da kafirai, ya haɗa kai da maƙiya Allah, maƙiya manzan Allah, maƙiya zaman lafiya, maƙiya alkhairi, maƙiya tausayi, maƙiya mutunci, ya haɗa kai da su a cuce mu, ko a cuci addininmu, ko a cuci ƙasanmu, ko a cuci yankinmu, ko a cuci jihohinmu, ko a lalata mana ƙasa, ko a ja mana bala'i, Ya goyi bayan masu wannan aƙidar a siyasa ne ko a mu'amala ne ko a zamantakewa ne, to shi ma ya shiga cikin wannan aya. Duk wanda zai ɗauki sirrinmu ya je ya kai wa maƙiyanmu, ko maƙiyanmu su ba shi kuɗi a cuce mu, a cuci addininmu, to wannan shi ma yana ciki. Wanda duk zai zo ya yi wa wato maƙiyanmu kamfen, ya nema musu ƙuri'a tsakaninmu da matsayi, shi ma ya shiga cikin wannan aya. Shi ma la tattakhizu aduwi wa aduwakum awliya'a, kada ku riƙi maƙiyana maƙiyanku zame muku masoya. Kada mutum ya zo saboda an bashi abin duniya ya je ya fifita addininsa ko ƙasarsa ko yankinsa ko al'ummansa. Ya tabbatar mutumin nan ba shi da amana, ba shi da alkawari, ba shi da mayaudari ne, mara mutunci ne, maƙaryaci ne, kuma ka zo ka sa al'umma su goyi bayansa ko a zaɓe shi, to kai ma ka shiga cikin wannan aya. Kuma irin waɗannan ne muka ce in sun mutu kada a yi musu sallah, a bari ‘yan uwan su zo su ɗauke su kai su can su yi musu sallah. Tunda mu ba sa son mu, ba sa son addinin mu, ba sa son yankin mu, ba sa son mu fita daga wahala. Sun fi zo mu zauna cikin bara, cikin maula, cikin tumasanci, cikin ƙazanta, cikin jahilci. Makarantun mu sun lalace, titunan mu sun lalace, hanyoyin mu sun lalace, ba wuta, ba ruwa, ba zaman lafiya, ba makarantu, ga duhu, ga talauci, ga sauro, ga ɗan Kano ga wato ga hawan jini, ga cututtuka iri-iri, ba magani a asibiti, ba zaman lafiya, ba alkhairi. Kuma duk da haka suna so su ƙara jawo mana bala'i. To irin waɗannan su ma sun shiga cikin wannan aya, su ma ku zuba su a ciki. Wa qad kafaru, alhalin sun kafirce, bima ja'akum min alhaqi, da abin da ya zo muku na gaskiya, shine alqur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yukhrijuna rasula, suna fitar da manzon Allah. Allah ya kawo abin da sigan fi'ili mudari'i, saboda ko yau annabi ya zo sai sun fitar da shi. Kuma alama shine duk mai bin annabi zaka ga ba sa son sa, duk mai cewa ayi gaskiya ba sa son sa, duk mai cewa ayi adalci ba sa son sa, duk mai cewa a zauna lafiya ba sa son sa, duk mai cewa a yi mutunci, a ji tausayin na ƙasa, a girmama na sama, a zauna lafiya, a yi wa al'umma aiki, a daina sata, a daina rubda ciki, a daina wasoso, a daina wato ƙara zero a bayan zero, ana ɗauke dukiyar al'umma ana barin su cikin wahala, ba sa son masu irin wannan karatun da masu irin wannan wa'azin. To su yi khurjunar rasula, suna fidda manzo, wa iyyakum, kuma suna fitar da ku. Shine Allah ta'ala ce an tu'minu billahi rabbikum, saboda kun yi imani da Allah mahaliccinku. In kuntum kharajtum jihadan, in dai kun kasance kun fito da niyan jihadi fi sabili, a tafarkina. Jihadin ɗaukaka addinin Allah kashi biyar ne. Akwai aljihadu ta'alimi, akwai aljihadu siyasi, akwai aljihadul mali, akwai aljihad bil lisan, akwai aljihad bil yad. Guda biyar ne. Aljihadu ta'alimi, jihadin karantarwa, a buɗe makarantu, a reni masu wa'azi, a shiga garuruwa a karantar da mutane la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, a koya musu sallah da azumi da zakka da hajji da aure da kasuwanci da mu'amala da sana'a da zamantakewa, a wayan musu da kai, a nuna musu mahimmancin ilimin addini da ilimin zamani. Mu samu likitoci da yawa, injiniyoyi da yawa, mu sami wato masana harkar rayuwa na kowane fanni na ilimi su yawa a cikin musulmi, mu samu alarammomi mahaddatan alkur'ani su yawa, mu samu gangaren kafu gwani, wane gwani ciki falshakku a ci al'umma yawa, mu sami masana tafsiri, masana hadisi, masana wato duk tauhidi da aƙida su yawa a cikin musulmi. A samu addini ya an fahimce shi, rayuwa ma an fahimce ta. Wannan shi ake kira aljihadu ta'alimi. Aljihadul mali, a fito da kuɗi, a daina yin rowa wajen ɗaukaka addinin musulunci. Addini yana buƙatar kuɗi, yana buƙatar gudunmawa, yana buƙatar masu arziki su fito da arzikinsu domin a yaɗa addinin musulunci ta hanyar taimakawa matasa su yi karatu, da taimakawa marayu, da taimakawa zawarawa, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya taimakawa bazawara to abu uku Allah zai masa, wanda ba inda ake samun abu ukun nan sai inda aka taimaki bazawara. Ya ce as-sa'i alal armalati wal miskin, sai ce kal mujahid fi sabilillah, wa kal qa'im allazi la yaftir, wa kasa'im allazi la yuftir.
A cikin hadisin Bukhari, manzo Allah ya ce mai tsayawa wajen kula da bazawara da kuma talakawa, matsayinsa a wajen Allah kamar mai jihadi ne wanda bai gama jihadin ba har ya mutu. Matsayinsa a wajen Allah kamar mai tsayuwar dare ne wanda bai yanke ba har abada, ko da bacci yake. Matsayinsa a wajen Allah kamar wanda ya ɗau azumi ne har abada bai sha ruwa ba, har abada bai taɓa shi. Kullum za a rubuta masa a wajen Allah yana azumi in ya taimaka bazawara, ya taimaka talaka. To a wajen Allah kullum azumi yake, a wajen Allah kullum ƙiyamun laili yake, a wajen Allah kullum jihadi yake yi. Hadisi yana na cin Sahihul Bukhari. Shi yasa muka fito da tsarin taimakawa zawarawa. Yanzu mun aurar da bazawara 1,350, kowace tana ɗakin mijinta. Wanda wannan ya kashe zinace-zinace, ya kashe rashin aikin yi, ya kashe wato masifofi da bala'o'i da suke faruwa da baƙin ciki da ɓacin rai da mata suke gamuwa da shi. Aka yi musu gara, aka yi musu lefe, aka ba su jarin 20,000 20,000, aka yi musu kayan ɗaki. Kowace sai da aka ba ta buhun shinkafa ɗaya, ƙaton buhun shinkafa, aka ba ta katan ɗin taliya da na makaroni da galan ɗin mai guda huɗu da kuma buhun gishiri. Sannan aka yi mata atamfa da shadda da lesi. Sannan kuma aka ba ta 20,000, aka ba ta sadakinta 10,000. Sannan kuma aka yi mata gado, aka yi mata kwaba, aka yi mata katifa, aka yi mata zanin gado, aka yi mata fululluka, aka yi mata leda, aka yi mata labule, aka yi mata ɗan kunnen da za ta sa da sarƙa, aka yi mata ƙunshi, aka yi mata dilka, aka yi mata turare, aka yi mata halawa, duk kyauta. To kun ga wannan ya shiga cikin wannan hadisi. To saboda haka wannan shi ake buƙata, al'umma su taimaka al'umma, a samar da makarantu da wajen ilimi. To Allah ta'ala ya ce kada ku nuna soyayya ku ga irin waɗanda suke ƙin Allah da manzansa. Wannan jihadi ne ake kiransa aljihadul mali. Akwai aljihadu biliyad, shine musulmi su tanadi kayan tsare kansu, su yi ƙarfi, domin duniyan nan yanzu in ba ka da ƙarfin da za ka tsare kanka sai a dinga cin zalinka. Ba don su faɗa ko su tsokana ba, a'a, don su tsare kansu. Wanda ya yi kuran faɗa mana zai gane kuransa. Saboda haka don haka ake tanadi, ake kintsi. Sannan akwai jihad bil lisan, shine wa'azi, karantarwa, kare addinin musulunci ta kafafen yada labarai, intanet ne, tugo ne, duk inda ka ga an yi rubutu an soki Allah ko manzansa ko musulunci ko an mana mummunar fahimta, shiga ka gyara ka ce ba haka ba ne, ga yadda abin yake. To shi da Allah ya ce in kuntum kharajtum jihadan fi sabili, idan kun fito domin jihadi a tafarki na, wabtiga a maradati, da kuma neman yarda ta. To jawabin ya gabata cewa kada ku riƙi kafirai su zame muku masoya, kada ku riƙi maƙiyana maƙiyanku su zama masoya. Tusirruna ilaihim bil mawaddati, kuna sirrantawa zuwa gare su da soyayya, ma'ana kuna ɗaukan labaranmu, kuna ɗaukan sirrinmu, kuna ɗaukan ƙarfinmu, kuna zame musu 'yan rahoto, kuna zuwa cikin musulmi kuna jin abin da suke tattaunawa, kuna ɗauka kuna kaiwa maƙiyansu. A halin su na maƙiyan ba a ɗaukowa a kawo mana, amma mu sai a dinga ɗaukan maganganunmu da labaranmu da tattaunawanmu da ƙarfafa zuciyarmu na musulmi ana kaiwa maƙiyanmu don su cutar da mu. Masu yin irin wannan ko a wace irin riga suke, su kiyaye gamuwarsu da Allah. Waɗanda ake turo su wajen tarurrukan musulunci da inda jama'a suke tattaunawa suna ɗaukan labarai suna kaiwa maƙiyanmu, wani labarin ma su juya shi, wani su canza shi. To masu irin wannan su san gamuwarsu da Allah tun a duniya za su gane kuransu. Haka Allah ta'ala ya ce kuna asirtawa da soyayya zuwa gare su, wa ana a'lamu bima akhfaytum wa ma a'lantum. Allah ya ce ni ne mafi sani da abin da kuke ɓoyewa da kuma abin da kuke bayyanawa. Wa man yaf'alhu minkum, wato abin da kuke ɓoyewa na soyayyarsu da wanda kuma kuke bayyanawa a fili na goyon bayansu. Wa man yaf'alhu minkum, wanda ya ƙara aikata haka daga cikin ku bayan gargaɗi da jan kunne da kashedi, faqad dalla sawa as-sabil, wannan ya kauce ma hanya Madaidaiciya, baya tsakiyar hanya, gefe-gefe yake bi, da aka saura ƙirzi ya ba addini. In yathqafukum, ga dalilai guda uku da Allah ya bayar wanda zai sa ba za a so kafiri ba. Ice in yathqafukum, idan suka yi nasara a kanku, yakunu lakum a'da'a, za su kasance maƙiya a kanku, za su yi muku cin mutunci, su wulaƙanta ku. Wa yabsutu, abu na biyu, wa yabsutu ilaikum aydiyahum, za su shimfiɗa hannayensu zuwa gare ku. Wa alsinatahum, za su buɗe bakunansu zuwa gare ku, bisu'i, da muzantawa. Hannu su amfani da shi wajen kashe ku, wajen lalata dukiyarku, wajen ƙona ku, wajen cin namanku, wajen mai duk za su yi da hannayensu. Wa alsinatahum, za su buɗe bakinsu su zage ku, su zagi addininku, su zagi Allah, su zagi annabi, su zagi musulunci, su yi tsokana, tsokane ku, su nemi faɗa da rigima da ku, duk za su yi wannan da baki, har ma su ci naman kuma. Wa waddu, abu na uku, suna fata, suna gurin, law takfuruna, ina ma za ku zama kafirai. To abin nan uku ne yasa ba za a so maƙiyin Allah ba. Lan tanfa'akum arhamukum, Allah ya ce zumuntar da ke tsakaninku cewa ‘yan uwanku ne ko danginku ne ba za ta amfane ku ba, wala auladukum, cewa ko ‘ya'yanku ne su ko su ne ‘ya'yanku ko ku ne ‘ya'yan, wannan ba zai amfane ku ba shi ma idan babu tauhidi, babu aƙida, babu san Allah da manzansa. Yawmal qiyamati yafsilu bainakum, a ranar alƙiyama Allah zai rarrabe tsakaninku. Akwai ƙira'an yufassalu bainakum, za a rarrabe tsakaninku, ko yafsilu ko yufsalu, za a rabe, za a bambance, za a ware a tsakaninku. Li yawmil fasl, wa ma adraka ma yawmul fasl. Yawmul fasl, ranar da za a tantance masu tauhidi daban, mushrikai daban, masu sunna daban, masu bid'a daban, masu gaskiya daban, masu ƙarya daban, masu ilimi daban, jahilai daban, masu wato munafukai daban, masu gaskiya daban. Komai za a ware shi daki daki. Wamtazul yawma ayyuhal mujrimuna, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. To Allah ta'ala ya ce wallahu bima ta'maluna basir, Allah yana ganin abin da kuke aikatawa, in alkhairi ne zai saka muku, in sharri ne ma zai saka muku. Na'am.
قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد. عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة والله قدير والله غفور رحيم.
Sai Allah ta'ala ya mana bayanin ɓangare na biyu na wannan sura, ya ce, Ƙad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima, lalle haƙiƙa kyakkyawan koyi ya kasance a gurinku dangane ga sha'anin Annabi Ibrahim.
Ya kamata kowa ya koyi da Annabi Ibrahim. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikina shakiran li an'umi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Annabi Ibrahim shine wanda Allah ta'ala ya ambaci sunansa sau 69 a cikin Alƙur'ani, kuma ya yi gwagwarmaya iri-iri, mun yi bayaninta a baya, wanda daga ciki akwai mahaifinsa wanda yake cewa iz qala li abihi azara atattakhizu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. To haka nan kuma Allah ta'ala yake gaya mana, ya gaya babansa, ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. To Allah ya ce ku koyi da shi, mahaifinsa ne amma da ya ƙi Allah ga irin yadda suka raba gari. Amma da yake cewa la'arjumannak ila illam tantahi la'arjumannak wa hajurni maliya. In baka daina irin wannan wa'azi ba, zan jefe ka da maganganu marasa kyau ko da dutse, ka ƙaurace min nisa mai baya baya da kai. Qala sa'astaghfiru laka rabbi, qala salamun alayka sa'astaghfiru laka rabbi. Wannan alkawarin da yayi ne Allah ya ce to ban da shi. Wa ma kana istighfaru Ibrahima li abihi illa an mau'idatin wa'adaha iyyahu falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a min inna Ibrahima la'awwahun halim. Allah ya ce to kuna da kyakkyawan koyi a cikin sha'anin Annabi Ibrahim wallazina ma'ahu, da waɗanda suka yi imani da shi ko wanda suke tare da shi annabawa akan aqidarsa. Wa min zuriyatihi Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa Musa wa Haruna wa kazalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahaya wa Isa wa Ilyas kullum min as-salihin wa Isma'ila wa Yasa wa Yunus wa Luta wa kullam faddalna ala alamina. To ku bi tafarkin Annabi Ibrahim da wanda suke tare da shi na annabawa ko wanda suka yi imani tare da shi. Fa amana lahu Lut, ko matarsa da ta yi imani da shi. Iz qalu liqaumihim, lokacin da dukkan suka ce wa mutanensu, inna bura'a'u minkum, mu mun bar ku, mun rabu da ku, mun raba gari, mun yi baran baran, in ji Bahaushe. Wa mimma ta'buduna min dunillah, da abin da kuke bautawa ba Allah ba, mun yi baran baran da shi, ko me in ba Allah ba ne. Kafarna bikum, mun kafirce muku, mun juya muku baya. Wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu, ƙiyayya ta bayyana a tsakaninmu da ku, wal baghda'u, da kuma fushi da fada, abadan har abada ba shiri tsakaninmu, hatta tu'minu billahi wahdahu, sai kun zo kun yi imani da Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya, fi zatihi, fi uluhiyatihi, fi rububiyatihi, fi asma'ihi wa sifatihi. Illa qawla Ibrahima, nan ba za ku yi koyi da Annabi Ibrahim ba lokacin da yake cewa sa astaghfiru laka rabbi, ya ce illa qawla Ibrahima li abihi la astaghfiranna laka, sai faɗar Annabi Ibrahim da ya ce wa babansa zan nema maka gafara. To ka ku koyi a nan, ku koyi da Annabi Ibrahim a ko'ina, amma ba da inda ya ce zai nema babansa gafara, domin shi ma lokacin da ya faɗi hakan Allah ya ce wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an mau'idatin wa'adaha iyyahu falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a min inna Ibrahim la'awwahun halim. Yace wa ma amliku laka min Allahi min shay'in, bazan tsinana maka komai ba daga cin al'amarin Allah na lada ko na alhaki. Rabbana alaika tawakkalna, ya ce ya Allah mahalicinmu gare ka kadai muka dogara. Wa may tawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun wa tawakkal ala al-hayy allazi la yamut wa ilayka anabna, gare ka muka koma. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu wa ilaikal masir, kuma makoma da matattara ranar alkiyama duk gurin Allah ta'ala za a koma. Rabbana, suna cewa ya Allah mahalicinmu, la taj'alna fitnatan, kada ka sanya mu mu zama fitina lillazina kafaru, ga waɗanda suka kafurta. Menene fitina ga waɗanda suka kafurta? Ko ka ba su nasara a kanmu, su azabtar da mu, su wahalar da mu, su kaskantar da mu, har wasu daga cikinmu su fitinu su yi su ba addini. Ko kuma Allah ka jarabce su da mu, su ga cewa mu ɗin muna cikin talauci, muna cikin wahala, kuma bala'i yana ta hawa kanmu, har su ɗauka cewa don mun yi imani da kai ne wannan bala'i yake samun mu. To Allah kada ka sanya ɗayan biyun haka ya faru a kanmu, don kada wasu su ɗauka cewa duk mai binka ƙasƙantacce ne, wulaƙantacce ne. Wa ghafir lana rabbana, Allah muna roƙonka ka yi gafara a gare mu, ka yafe mana zunubanmu da kurakuranmu baki ɗaya. Innaka antal azizul Hakim, kai mabuwayi ne Kuma kai mai hikima ne kuma mai yin abu ne, duk hukuncinka adalci ne, ko baka yin abu sai da hikima. Laqad kana lakum fihim uswatun hasanatun, haƙiƙa kyakkyawan misali da abun koyi ya kasance a cikinsu a gare ku, ma'ana ku koyi da su. Amma liman kana yarjullah, ga wanda yake ƙaunar Allah ko yake tsoron Allah, wal yawmal akhir, yake fatan ya je lahira lafiya a sa sha aljanna. Wa man yatawalla, wanda ya ba da baya ga barin addinin Allah, ya je goya wa waɗanda suke kishiyanmu baya, fa inna Allah huwal ganiyu, Allah shine wadatacce, dan baka cuci Allah ba. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ganiyul hamid. Ya ku mutane, dukkan ku mutsiyata ne a wajen Allah, Allah shi kaɗai ne mawadaci. Ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Duk abin da ke hannunku karewa zai yi. Wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalukum. In kun ba da baya, Allah zai musanya wasu ko ba irin ku ba. Alhamid shine Allah abin yabo, kuma yana yabon waɗanda suka yi abin kirki. Asallahu an yaj'ala, mai yiwa Allah ta'ala ya sanya bainakum tsakaninku wa bainal lazina adaitum, da tsakanin waɗanda kuka yi ƙiyayya da su saboda Allah, minhum daga cikinsu mawaddatan, Allah ya sanya ƙauna. Mai yiwa ka ga mutum ka tsananta gaba a gare shi, wata ran sai ya fahimce ka ko ka fahimce shi, sai ka ga abubuwa sun yi sauƙi. Shi yasa ake cewa in ba dan Allah ba, kakka tsananta soyayya ko ka tsananta ƙiyayya. Kakka tsananta ƙiyayya daga baya kuma a zo a shirya, ko ka tsananta soyayya daga baya a zo a ɓata. So da haka komai ka yi shi daidai gwargwado, daidai abin nan. San Allah shine ake tsanantawa. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah, shi ake tsanantawa, san Allah da san manzansa Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Nan soyayya ce ta dindindin, ba wani abin da zai jawo ku ɓata da Allah ko manzansa. Amma duk wanda ba shi ba, ka yi abin wato da sauƙi. Shine Allah ta'ala ya ce wallahu qadir, Allah mai iko ne kuma ya sanya hakan, domin da yawa waɗanda aka yi ta rigima da su ɗin sun zo sun musulunta. Wasu ma da an kashe iyayensu a kafirci suka zo suka musulunta, kamar Khalid bin Walid, babansa Al-Walid bin Al-Mugira an kashe shi a kafirci kuma ya zo ya musulunta. Kamar Asi bin Wa'il, baban Amr bin Al-As, shi ma an kashe babansa Asi dan Wa'il kuma shi ma ya zo ya musulunta. Kamar Ikrimatu bin Abi Jahal, an kashe babansa Abu Jahal kuma ƙarshe shi ma zo ya musulunta. Kamar Hindu bintu Utubatu bin Rabi'a, an kashe babanta Utubatu bin Rabi'a kuma ita ma ta zo ta musulunta. Suna nan sahabbai da yawa waɗanda wani an kashe babansa, wani babansa, wani kaza, ƙarshe suka zo suka zama ‘yan uwan juna da waɗanda suka yi musu haka. Su ma ta ɓangaren su ɗin sun kakkashe wa musulmi ‘yan uwa da dangi, amma duk aka manta da wannan aka zo aka haɗe aka zama abu ɗaya. To Allah ya ce mai iko ne bisa haka, wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne kuma Allah mai jin ƙai ne. Na'am.
لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون.
Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya yi wannan bayani wanda ke nuna akwai tsauri da zafi a ciki, kada mutum ya ɗauka ana nufin aje a yi rigima ko a yi tashin hankali ko wanda suka nemi zaman lafiya ka a ba su ƙofa a zauna lafiya ɗin. Sai Allah ta'ala ya ce to duk da wancan bayani da aka yi na ku zafafa, ku tsananta, kar ku nuna soyayyarku da goyon bayanku da haɗin kanku ga waɗanda suka yi yaƙi da ku, suke tona asirinku, suke cin mutuncinku, to Allah yanhakumullahu, duk da haka Allah bai hana ku ba, anil lazina lam yuqatilukum fid dini, ga irin waɗanda ba su yaƙe ku ba a cikin addini, ba su faɗa da ku ba, suna son zaman lafiya da ku, suna fahimtar ku, kuna fahimtar su, to Allah bai hana ba Walam yukhrijukum min diyarikum, ba su fitar da ku daga cikin gidajenku ba, an tabarruhum. Allah ya yadda ku yi musu alheri, Allah ya yadda ku nuna musu nagarta, Allah ya yadda ku yi zaman lafiya da su, Allah ya yadda ku fahimci juna da su, Allah ya yadda ku musu abin duk da za a samu zaman lafiya da fahimtar juna da alkhairi. Wa tuqsitu ilaihim, kuma Allah ya ce ku yi musu adalci. Kada mutum dan mun samu bambancin addini ko mun samu bambancin kabila ko bambancin gurin zama ko bambancin ƙasa ya sa mu cuce shi ko mu zalunce shi ko mu ɗauki alhakinsa. Allah bai yadda haka kawai a farma waɗanda ba musulmi ba da faɗa ko da kisa ko da zagi ko da cin mutunci ko da kashe su haka kawai. Allah bai yadda da wannan ba. Mai yin wannan baya kan hanyar Allah. Allah ta'ala ce inna Allah, haƙiƙa Allah ta'ala, yuhibbul muqsitina, yana son waɗanda suke yin adalci a cikin abubuwansu. Wala jrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada ƙiyayyarku ko rigimarku ko faɗanku tsakaninku da wasu mutane ya sa ba za ku yi musu adalci ba. Ku yi musu adalci, shi ya fi kusa da tsoron Allah. Shine Allah ta'ala ce inna ma yanhakumullahu, kadai Allah ya hana ku ne, anil lazina qatalukum fid dini, bisa waɗanda suka yaƙe ku a cikin addini, wa akhrajukum min diyarikum, suka fidda ku a cikin gidajenku. Kaga abu biyu kenan. Wa zaharu ala ikhrajikum, ko suka ba da goyon baya wajen fitar da ku daga cikin gidajenku. Ma'ana sun yaƙe ku ko sun fidda ku ko sun taimaka an fidda ku, an tawallahum, waɗannan su ne Allah ya hana ku jibince su. Wa man yatawallahum, wanda ya ba su goyon baya da soyayya da haɗin kai, fa ula'ika humuz zalimun, waɗannan su ne azzalimai. To an kawo maganganu guda biyar dangane ga wannan aya akan wa ta sauka kuma bayanin me take yi. Akwai maganganu guda biyar. Na farko shine wanda wato ya zo cewa Nana Asma'u ya Sayyidina Abubakar, sunan mahaifiyarta Qutailatu binta Abdul Uzza. Sayyidina Abubakar ya auri mata huɗu ne kaf a rayuwarsa, kuma ‘ya'yansa duka guda shida ne. Sayyidina Abubakar, matarsa ta farko ita ce wannan Qutailatu binta Abdul Uzza, ta haifa masa ‘ya'ya guda biyu, akwai Abdullahi, akwai Asma'u. Matarsa ta biyu ita ce Ummu Ruman, wadda mata abokinsa ce, Allah ya masa rasuwa, suna kasuwanci tare, ita ce mafiyar Nana Aisha. Da Allah ya wannan abokin na Sayyidina Abubakar rasuwa, shine ya auri matarsa Ummu Ruman, ita ce ta haifa masa Aisha da Abdurrahman. Sai matarsa ta uku, ita ko matar Ja'afar ce dan Abi Talib. Lokacin da Annabi ya tura su yaƙi, a lokacin da aka yi yaƙin Jaishul Umara ko Gazwatu Mu'tata, ya yi shahada, to ya bar ‘ya'yansa da mata guda biyu, bazawara. Kun ga taimakon bazawara mai ‘ya'ya. Shi ne Sayyidina Abubakar ya aure ta, ya riƙe ta tare da ‘ya'yan. Shi ne Asma'u ta haifa masa ɗa Muhammad, shi ne wanda aka haife shi lokacin da aka zo za a yi aikin haji wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Sai matarsa ta ƙarshe ita ce Bintu Kharija, wacce ta haifa masa ‘ya, ya sa mata Ummu Kulsum. Kafin ma a haifi ‘yar, Sayyidina Abubakar ya rasu, amma kira na Aisha ya ce matata tana da ciki, ko mace za ta haifa, in kuma haife ta a sa mata Ummu Kulsum. To shine ‘ya'yansa guda shida kenan, maza uku Muhammad, Abdurrahman, Abdullahi, mata uku Aisha, Asma'u da kuma Ummu Kulsum. Matansa kuma gaba ɗaya huɗu ne. To ita wannan da bata musulunta ba, babar ita Asma'u da Abdullahi bata musulunta ba, da aka suka rabu da Sayyidina Abubakar. Bayan sun rabu, da aka samu sulhu Hudaybiya, sai ta kunso kayanta ta zo da nufin ta zo ta ga ‘yarta Nana Asma'u su gaisa. Da ta zo ta yi sallama, sai Nana Asma'u ta ce tsaya a ƙofar gida sai na tambayi manzan Allah, domin aya ta sauka la tattakhizu aduwi wa aduwakum awliya, domin kan jan sauke ki a gidana aya ta hau kaina, sai na tambaya in ba kya ciki to shikenan sai ki shigo mu tattauna, in kina ciki ki san da dare miki. To shine ta gaya wa Nana Aisha ta tambayo mata Annabi sallallahu alaihi wasallama. Nana Aisha ta je ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine wannan aya ta sauka cewa irin wannan matar da ɗan kunshin kayanta ba ta cikin waɗanda Allah ya ce a yi rigima da su ko a yi faɗa da su ko a kore su. To da haka ta ce to shigo, ta shigo ta bata abinci, suka zauna suka tattauna, tare da cewa ita baba ba musulma bace, ita kuma 'yan musulma ce. Allah ya ce banda irin waɗannan, la yanhakumullahu anil lazina lam yuqatilukum fi din. Wannan tsohuwa waya za ta yaƙa?
Ta zo ne da niyan zaman lafiya, ta ga yarta a gaisa, da haka Allah ya ce ka a sa ta a cikin wannan lissafin. To wannan shine wato dalili na farko. Dalili na biyu, an ce ta sauka akan Khuza'a da Bani Mudlij, waɗanda suka yi sulhu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan ba za su yaƙe shi ba, ba za su taimaka wani ya yaƙe shi ba, in ji Malam Abdullahi dan Abbas, kuma suka zauna akan haka. Na uku shine ta sauka akan Bani Hashim, daga cikinsu akwai Abbas, wanda shi Abbas ɗin nan duk da baya bai musulunta da wuri ba, amma ya ba annabi haɗin kai da goyon baya, ta yadda duk wani sirri da Quraysha suka kulla sai ya rubuto ya gaya annabi sallallahu alaihi wasallam. Na huɗu, wannan ta shafi kowa da kowa, duk wanda ya nemi a zaman lafiya da shi a zauna lafiya. Wa in janahu lisalmi fajnah laha wa tawakkal ala Allah. Na biyar, ta sauka ne akan mata da yara, waɗanda su dama ba sa shiga rigima, ko rigima ake a tsallake mata da yara kada a cutar da su. Bayan Imamul Qurtubi ya kawo waɗannan maganganun gaba ɗaya, sai ke cewa wa aulal aqwali fi zalika bis sawabi, maganar da tafi inganci a cikin biyar ɗin nan, qaulu man qala uniya bi zalika la yanhakumullahu, abin da ake nufi Allah bai hana ku ba, anil lazina lam yuqatilukum fid dini, waɗanda ba su yaƙe ku a cikin addini ba, min jami'i asnafil milal wal adyan, kowane irin addini mutum yake yi, kowace irin mazhaba yake bi, wacce ba irin tamu ta musulunci ba, in ya nemi zaman lafiya mu fi shi iya zaman lafiya, kamar yadda in ya nemi rigima mu fi shi iya rigimar, amma in ya nemi zaman lafiya mu fi shi zaman lafiya. Shine ya nuna kai ba kaskantacce ba ne. In an zauna lafiya da kai ka iya zaman lafiya, in ko za a ci mutuncinka to ba isa ba kuma, shi yake nuna kai tsayayye ne. To shine Allah ta'ala ya ce, malam ya ce an tabarruhum wa tasiluhum, ku yi musu nagarta ku sadar da su, wa tuqsitu ilaihim, ku yi musu adalci kada ku cuce su. Li'anna Allah azza wa jalla amma bi qawlihi jami'a man kana zalika sifatahu, duk wanda yake man kana zalika sifatuhu, duk wanda sifarsa kenan, ko man kana zalika sifatahu, duk wanda irin sifarsa kenan, to Allah ya shigar da shi ƙarƙashin wannan. Falam yukhassis bihi ba'dan duna ba'din, bai ware wani banda wani ba. Wala ma'anan liqawli man qala, wala ma'ana liqawli man qala zalika mansukh, ya ce kada a saurari magana wanda ya ce an soke wannan aya. Li'anna birral mu'min min ahli al-harbi mimman bainahu wa bainahu qaraba aw nasabun mimman la qarabata bainahu wala nasabun ghayr Muharram wala manhiyun anhu idza lam yakun fi zalika dilalatun lahu. Yace domin zaman lafiya tsakaninka da wanda ko dai da nasaba ko babu, ko da alaka ko babu, in dai akwai bambancin addini da kabila, a zauna lafiya, a fahimci juna, kowa ya addininsa ba tare da tsokana ko faɗa ko rigima ko tashin hankali ko shiga haƙƙin wani ba. Allah ya yarda a kowane zamani a irin wannan zaman. Saboda haka, amma akwai reni da tsokana da faɗa, to wannan shine ba a so. Saboda haka ya ce ka a taimaka musu da wato dawakai ko a taimaka musu da makamai. To in aka yi wannan, an yi abin da Allah subhanahu wata'ala yake so kuma ya goyi baya. To wanda ya akasin haka, wannan shine wanda yake azzalimi. Malaman tafsiri suka ce wa hazihi al-aya rukhsatun fi silatil lazina lam yansibu al-harba lil muslimina. Wannan aya sauƙi ta yi wajen sadar da alaƙa ga duk waɗanda ba su ɗaura ɗamarar yaƙi da Allah ko da musulmi ba, wa jawazi birrihim, da kuma wato ya halatta a yi musu nagarta, a yi musu alheri, wa in kanatil muwalatu munqati'atan, duk da wato soyayya ta yanke. Bambanci tsakanin mawadda da mu'amala, muwalat da mu'amalat. Ita muwalat goyon baya ne, ka goyi bayan mutum akan abin da yake ba daidai ba, wannan shi Allah ya hana. Amma mu'amala, zamantakewa mai kyau, ka isa wa da mutum saƙo da maganganunka da ayyukanka, ya gane kai musulmi na ƙwarai ne, ba ka ƙarya, ba ka cin amana, ba ka shan giya, ba ka zina, ba ka luwaɗi, ba ka yin ƙarya, ba ka saɓa alkawari, ba ka yin algus, ba ka yin sata, ba ka sane, ba ka fashi da makami, ba ka ƙwange. Duk munanan halayen ya zauna da kai ba zai gani ba. To wannan wa'azi kake da halayenka. Amma ka zama musulmi mai cin amana, musulmi mai ƙarya, musulmi mai ha'inci, musulmi mai yaudara, musulmi ɗan fashi da makami, musulmi ɓarawo, musulmi wato ainihin mai ha'inci, mai algus, musulmi mai satar dukiyar jama'a, musulmi mai faɗa, musulmi wato mai saba alkawari, musulmi mai cin amana, musulmi mara gaskiya, to abin da kake cewa addinin ka ne ma ya sa kai haka.
Kuma wanda ba musulmi ba zai gane wani abu mai kyau tsakanin bambancinka da shi har yayi sha'awar ya zo ya haɗu da kai ba. Haka nan za mu tsaya. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada mai yawa. Inda muka yi kure, Allah ya yafe mana. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi.
سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون.